An gani, an ga hoto na da Musa Zubairu. Sannan a rubuce-rubucen suna da yawa cewa ko na bi gwamnati. Bismillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Duk da yake dai ban ga wani abin da ya kamata a ce mun damu kanmu da shi ba. Tambayan da kuke yi game da cewa dai ina son yi amfani da wannan dama da shida ma mutane na jama'ata ta 'yan wake da shinkafa. Wake da shinkafa cancanta tana nan daram, babu inda ta tafi. Amma kamar akwai abu guda biyu wanda nake son ku daina damun kanku da su. Na farko, Musa Zubairu abokina ne, ina ganin tsakanina da shi mun fara hulɗa tun shi yana da igiya biyu a soja, ni ma ina da igiya biyu a soja. Shi yana Air Force Base Kaduna, ni kuma ina a barrack na Kotoko Barracks, a nan New Barracks a Kawo Kaduna. To na relationship ɗinmu ya fara. Sannan tare da Musa Zubairu muka je interview wanda aka ɗora man Anini. Shi kuma a lokacin ya already making cewa yana son ya koma ya shiga siyasa. To kuma tun daga nan muka dawo, ni ina can a aikin soja, bayan ya dawo yana gidan Dallatu, suna tare da Dallatu, kuma Dallatu mutumina ne. Sannan ban ga wani abin damuwa a nan ba. Idan har gwamna zai kira ni ya zauna tare da ni ya yi magana game da issue ɗin wake da shinkafa, duk da yake a wannan lokaci waɗansu abubuwa suka bijiro daga baya, ban ce na amince ba zan baro tafiyan wake da shinkafa. Sannan kuma duk Zamfara babu wani wanda ya isa ya hana ni in yi issue ɗin wake da shinkafa. Sannan wake da shinkafa kamar yadda suke ba wani bane. In akwai duk Zamfara State gabaki ɗansa, tun daga APC har APC ɗin daga PDP, in akwai wani wanda ya taɓa zuwa ya bamu wani taimako, na ya ce Allah sa wannan abu ya zama ajalina game da issue ɗin wake da shinkafa. Wake da shinkafa tana nan daram. Amma akwai abin da nake son mutane su gane. Yau idan Matawalle ya ce yana son ya gani, ba zan ce mashi ba zan gan shi ba. Ko aiki na ce zai, ba zan ce ba zan je ba. Ina da kujera ta gwamnati, sannan kuma ni mutum ne mai biyayya, amma kuma mutum mai aƙida. Kuma tun da muka fara wannan wake da shinkafa na faɗi cewa ni ɗan APC ne. Amma dai matsalolin da suka taso a Zamfara Central ba za mu taɓa goya Marafa baya ba, ko kuma waɗansu ruɓaɓɓun 'yan siyasa. Kuma ina na akan shi, babu wani wanda ya canza min ra'ayi, babu wani wanda ya canza mana ra'ayi. Sannan meeting ɗina da Musa Zubairu, gaskiya ne na je King City Hotel. Wannan wani abu ya kai ni different, sannan muka haɗu. So bai yiwa a cewa wai don mun haɗu da Musa Zubairu ko mun tsaya mu yi hoto ko mun zauna mun yi, yes, mun zauna mun kusan awa 2 da shi muna labari ma da aikin soja da aikin abin da ya faru da siyasa da sauransu. Duka mun yi maganganu, babu wani sirri a ciki wanda aka ɓoye. Amma maganar issue ɗin wake da shinkafa matsala ce wadda yake gani tsakanina da gwamnati, sannan ba ita ta kama ba, sai dai magana ta zo on and off, amma babu wani shiri ko agenda ko wani matsaya da ni kai a matsayina na chairman na wake da shinkafa da maganar tafiyan gwamnati. In kuma wani ya zo ya gaya muku dai yana son ya raba kanun yan wake da shinkafa ne, kuma ba zai iya ba, don akwai waɗansu sirri guda uku a cikin wagga tahiya. Yau ko mutuwa na yi, wayanda su za su ci gaba da harkar wake da shinkafa suna nan. Sannan babu wani abu da zan taɓa yi ni kaɗai tsinken ragi na a ce wai an zauna da ni wai an kai ƙarshe wai mu bi wata tahiya can daban. Kamar sometimes ago, A irin wannan kira ya kira ni har gidan Lawan Dare, sorry, da Dauda ya kira ni, mun je mun zauna da shi a wurin, mun yi magana ta fahimta. Kamar yadda ce, ba kuɗi ya bamu ba, ba wani abu suka bamu ba, amma kuma mun yi alkawali cewa za mu yi PDP ta gefe na. Sannan kuma babu dole a cikin waɗanda muke tafiyar nan da su. Akwai wanda suke yan PDP ne wanda suka shigo tafiyar yanzu, akwai waɗanda suke yan APC ne. A agreement namu, kowa ya zauna a kan siyasar shi, amma ya zaɓi cancanta. Saboda haka don ka gani gidan Dauda ko ka gani gidan Matawalle ko wani ɗan siyasa, in dai ba ni na ɗauka baki na ba na ce daga wannan rana mai kamar ta yau mun yanka ko mun mara ma wannan, za mu bi shi. Lokacin da muka yi program a Gamji TV, mutane da sun bugo waya cewa suna son su mu gaya musu inda muka dosa. Kamar yadda muka yi program a zone ɗin Ƙauren Namoda, Ƙauren Namoda, Zurmi, Ƙaura da Birnin Magaji, mun yi program lahiya lau, mun gama, mun ga mata. Nan ma a Zamfara Central akwai inda muka je, waɗansu offline ne wanda muka yi, mun tattara mata over 30,000 wanda muka yi magana kusan 30,000 da muka yi alkawali sai mun ga mata, mun gaya musu, mun waya musu da kai game da wannan tafiyan da za a yi. A cikin shi muke. So don gobe wani ya gani da wani ɗan APC, ko na je office na APC ko na je gidan gwamnati, don gidan gwamnati gidanmu ne, sai dai idan an ce ka in sake zuwa. Ko babu wani publication cewa an kore ni, babu wani publication cewa na bar APC, babu wani publication cewa ba zan iya relationship da mutanen APC ba. So wannan ba dalili ba ne. So amma maganan cewa mun je mun kai ƙarshe da Musa Zubairu akan za mu bi gwamnati, magana ce ta wayanda suka ga dama suka faɗi abin da suka so, kuma wannan ba zai raba kanmu ba. Yau ma da safen nan na ga wani publication again wanda aka ce sakataren, babban sakataren wake da shinkawa shi ma ya bi gwamnati. Na ga abin, duk da yake dai ban gan shi a Facebook ba. To wannan abin da nake so, idan mu yanzu nan muka ce yau mun bi gwamnati, to kana ganin cewa ka yi succeeding ɗin 'yan Birnin Magaji da 'yan Ƙaura da 'yan Zurmi da nan, ko nan Central, kana ganin cewa don mun ce mun bi za ka iya controlling ɗin 'yan Tsafe da suka ɗauko wake da shinkafa da kake gani kamar da ya zagaye Zamfara? Amma strongly inda muka hasasa zone guda biyu ya fi ƙarfi, zone ɗin Central da kuma North a wannan West. To abinda nake son na kwantar ma 'yan wake da shinkafa su sani cewa mu kamar da muka bi cancanta, babu wani wanda ya taɓa ɗaukar kuɗinsa. Idan wani ko APC ko wani sun taɓa ɗaukar kuɗi sun bamu, kada Allah ya sa su rufa mana asiri su zo su faɗi. Idan yan PDP sun ɗauki kuɗi sun bani, kada Allah ya rufa masu asiri game da wannan. So duk da wannan ba zan ma sake damun kaina ba, ba wai abin da nake damun kaina ba ne, kuma abin ba wai ya dame ni ba ne. Amma idan kana shugabanci na jama'a, waɗansu dole sai ka kwanta masu da hankali akan abin da kake magana a kai.
Mai girma ciyaman, kasancewar lokaci na ƙurewa, kusan yanzu akwai ƙasa da kwana 20 da wani abu zaɓe. Mutane har yanzu suna dakon su ji wani irin 'yan takarkari ne kuka fitat, saboda muna samun wa'anga tambayoyin, suna jiran ƙungiyar wake da shinkafa su ayyana 'yan takarkarin da za su zaɓa. Su sun san cewa da kun ce ga abin da za a yi, take za su yi. A yaushe ne za ku ayyana 'yan takarkarin shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisa da sauransu?
Mun riga mun gama wannan, saboda kowane zone, kamar yadda muka ɗauki alhakin zone ɗin Ƙaura, zonal coordinator na Ƙaura da chamoma na local government, mun yi meeting da su, sun ba mu list. Saboda haka ba ni a matsayina na wake da shinkafa chairman na jiha ba ni yanke wannan hukunci. Zone ɗin Ƙaura su ne suka san wane ne ya cancanta, kuma wannan list ɗin da suka bamu da shi za mu yi amfani. Kuma mu yi alkawali ba yanzu za mu faɗi lokacin ba, har yanzu da sauran time gab da zaɓe.
Amma inda muke zuwa gida-gida muna gaya musu, su in sun je sun tambaye su, za su gaya musu waɗanda muke gaya musu.
Tambaya ta ƙarshe kafin mu koma zuwa ga sakatare. Kun ayyana cewa nan gaba kaɗan za ku shirya ma 'yan takarkarin da muke da su a faɗin jihar Zamfara debate wanda ba a taɓa samun shi ba a tarihin jihar. Shin me ake ciki yanzu, kuma ina aka kwana?
Mun riga mun yi magana shi jiya, kuma kamar yadda ce maka, I think ko maybe ka manta ko baka nan, jiya mun je FUG, mun ba da wannan sanarwa, kuma lecturers ɗin da muka yi amfani da su, kamar yadda na ce maka jiya, mun samu list ɗin da wayanda suka amince su zo su taimaka. So jiya mun yi meeting totally kamar yadda na gama jama'a, kuma ba ina son su ji a bakina ba, amma tun da ka tambaye ni, duk da haka nan zan karanta maka sunan waɗanda muka contacting game da wannan abun nan da sauransu. Akwai Professor Abubakar Aliyu Liman, ABU Zaria. Akwai Professor Suleiman Yusuf Balarabe Kura Udus. Akwai Professor Yusuf A. Adamu BUK. Akwai Professor Hussein Malami Udus. Akwai Professor Musa'af Isa Mafara, University of Saudi Arabia. Akwai Dr. Isa Ibrahim, ABU Zaria. Akwai Dr. Aminu Idris, FUG Gusau. Akwai Dr. Musa Bara'u Gamji, ABU Zaria. Akwai Dr. Masaud Bello Kaura, FUG Zaria, Gusau. Akwai Dr. Aminu Lawal Tsafe, FUG. Akwai Malam Mudassiru Moyi, FUG Gusau, wanda yake shine sa organizing secretary na wannan debate ɗin. Akwai Dr. Aliyu Bala Udus, Sokoto. Akwai Dr. Bala.